Insha Allah za mu ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin mu na Muwatta, wanda za mu tashi a kitabu zakati.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزكاة. باب ما تجب فيه الزكاة. حدثني عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال: سمعت أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس أو ذود صدقة، وليس فيما دون خمس أواق صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة.
Na Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda yana daga cikin tsarin malamai sukan yi bismillah a cikin duk abin da suke yi, wanda shi wannan kuma suna yin tabarruki ne da waɗannan sunaye na Allah da kuma sifofi da wannan ainihin aya, za mu iya ce mata aya ko yake ɗauke da shi. Kuma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, dukkan wata takarda da zai tura yakan rubuta bismillah a ciki. To malamai suka ce akwai abin da ya kamata a kaddara masa, ko a kaddara masa aiki ko a kaddara masa suna. Sai suka ce to wanne ne ya fi? Idan aiki ne sai a ce abda'u Bismillahir rahmanir rahim, wato ina soma abin da zan yi nan da Bismillahir rahmanir rahim, in kitaba ne ma, in karatu, duk abin da muke yi. To amma idan za a kaddara masa suna ne sai a ce ibtida'i Bismillahir rahmanir rahim, somawa ta da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan neman tabarruki ne da sunan Allah na Allahu, wanda kaga babu wani wanda yake ainihin sharing na wannan sunan da Allah subhanahu wataala, shi kadai ne yake da sunan Allah. Kaga Ar-Rahman kuma sifa ce tashi, sannan Ar-Rahim, Ar-Rahman suna ne sifa ne, Ar-Rahim ma suna ne kuma sifa. To kitabu zakati, littafin da zai yi maganan ainihin zakka. To a nan ana nufin zakka na dukiya da ake cirewa, wanda za mu zo mu ji. Duk da yana zuwa a lugha bi ma'ana tsarkakewa, idan kuma a istilahin malamai ne suka ce za a cire wata dukiya ce wacce take sananniya daga wata dukiya kuma wacce take sananniya kuma a wani lokaci wanda yake sananne. Sannan kuma zakka yana zuwa da zakka haka amma da ma'anan tsarki ko tsarkakewa, kamar yadda akwai ayoyi da yawa in muka duba za mu ga sun zo da haka. Daga ciki Allah ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ya ce dukkan wani dukiya da kuka ɗauka domin wata riba ko a muku wani ƙari, to wannan dukiyar ba za ta ƙaru a wajen Allah. Ko da a fiska a kai an baka ya ƙaru, amma a wajen Allah ba ƙaruwa ba ne, kenan kamar matsala ce. Sai Allah ce wa ma ataitum min zakati. Wannan malamai sai suka ce zakatin a nan ne ake nufi, wai tsarkaka na mutum ya tsarkake zuciyarsa ko kuma zakka na dukiya. Wasu suka ce ana nufin zakka na dukiya, amma dukkan wata dukiya da kuka ba da ita na zakka, to wannan Allah zai rubanya ta kuma ainihin za ta zamanto ta yi albarka. Wasu kuma suka ce a'a, zakka a nan bi mana mutum in ya tsarkake duk wani abu da ya yi shi na dukiya, ya tsarkake zuciyarsa, to sai Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan. Sannan Allah ya ce kada aflaha man zakkaha, dukkan wanda ya tsarkake zuciyarsa to ai ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, sannan dukkan wanda kuma ya daudatar da zuciyarsa, shi kuma wannan ya ainihin taɓe. To kaga zakka yana zuwa da ma'anan ainihin tsarkakewa. To kenan dole sai mu lura da yaya ainihin abun ya zo, ko a larabci ko a hadisance, sai mu duba duk abin da ya zo da zakka, sai.
Sai mu ɗauke shi. Sannan Allah ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zaka wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ce lalle bone ya tabbata ga dukkan waɗanda suke mushrikai, alladhina la yutuna zaka, waɗannan waɗanda ba sa ba da zakka, waɗannan waɗanda ba sa tsarkake zukatansu, waɗanda akwai dotti a cikin zukatansu. Shi yasa sai Allah ya ƙara sifanta sai ya ce wa hum bil akhirati hum kafirun, saboda su ai sun kafurce da ranar tashin kiyama, shi yasa ba su tsarkake zukatansu ba. To kaga kenan ana buƙatar a tsarkake zuciya. Zakka na yana zuwa da ma'anar tsarkakewa, kuma anan ma yana zuwa da ma'anar tsarkake dukiya. Shi yasa za mu ji hadisi insha Allah. Hadisi na farko malam ya ce babu ma tajibu fihi zakatu, babin da zai yi magana abun da yake wajaba, zakka take wajaba a kan shi. حدثني يحيى عن مالك وحدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول، yake cewa ya ji Abu Sa'id al-Khudri yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa laysa fi ma duna khamsi zawjin sadaqa, dukkan raƙuma da ba su kai guda biyar ba babu wata ainihin sadaka a kansu. Walaysa fi ma duna khamsi awaqin sadaka, dukkan dukiyar da bata kai uqiya biyar ba to zakka bai haukanta ba. Walaysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaka, dukkan amfanin gona da bai kai wusuqi biyar ba shi ma zakka bata kai bato bata hau kansa ba. Wannan hadisin yana magana akan abubuwan da zakka yake wajaba a kansu, wanda akwai hadisi da in mun zo za mu ji, kuma insha Allah za mu zo mu ji abun filla-filla a cikin hadisan da za mu samu a nan gaba insha Allah.
وحدثني عن مالك عن محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون خمسة أوسق من تمر صدقة، وليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة، وليس فيما دون خمس ذود من الإبل صدقة.
نعم. وحدثني عن مالك عن محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. Dukkan ainihin dibino da bai kai ausuki biyar ba to babu zakka a kan shi. Walaysa fi ma duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqa, dukkan kuɗi waraka nan ma'ana ainihin dukiya, amma suna nufin abun nan azurfa ko zinari. So dukkan zinari ko azurfa da bai kai ukiya biyar ba to zakka ba ta hau kan shi ba. Walaysa fi ma duna khamsi dawdin min al-ibli sadaqa, sannan dukkan raƙuma da ba su kai biyar ba kuma zakka bai hau kansu ba. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عامله على دمشق في الصدقة: إنما الصدقة في الحرث والعين والماشية. قال مالك: ولا تكون الصدقة إلا في ثلاثة أشياء: في الحرث والعين والماشية.
حدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عامله، cewa Umar ibn Abdulaziz ya rubuta zuwa ga ma'aikatansa ko gwamnoninsa ko zuwa ga gwamnansa ala Dimashqa, wanda ya sanya shi ya kula da Dimashq. Sai ya rubuta masa takarda fi sadaqa, dangane da abin da ya shafi zakka. Yace inna masadaqatu fil harfi, Lalle ka sani ana ɗaukan zakka ne ko ana karɓan zakka ne dangane da abin da ya shafi amfanin gona, wal aini, ko abin da ya shafi ainihin dukiya, wal mashiya, ko abin da ya shafi dabbobi. Al'ain kaga shine wato asalin dukiya, to kenan ana kiran dukiya da ainu. Kaga kalma ce amma tana da ishtirakin ma'anoni. Kaga daga ciki ana kiran idanun ruwa da ain, ana kiran dukiya da ain, sannan ana kiran jasus, wato ɗan leƙen asiri, da ain. Amma akari kowanne daga ciki ana idafansa. Misali sai a ce ainul malik, wato ɗan leƙen asirin shugaba, ko kuma ainul ma'i, idanuwar ruwa. To in aka ce al'ain, to in aka samu idafa na wani idafa, to wannan kaga sai ya ɗauki na ainihin dukiya ne. Amma an ce al'ain kawai aka shiru, wannan sai zamanto ainihin asalin idanuwa ne. Sai mashi da kuma shi abin da ya shafi ainihin dabbobi. Domin wayannan samfuri guda uku su ne ake cire mazakka, wanda mun faɗa a muƙaddimar mu ana cirewa ne daga dukiya wacce take sananniya. So sanannen dukiya shine alharf wal ain wal mashiya. Sannan haka nan ƙala Malik, Imam Malik ke cewa wala takunu sadaqatu, sadaka ba ta kasancewa illa fi thalathati ashiya'a, sai a cikin abubuwa guda uku. Fil harfi, abin da ya shafi amfanin gona, wala aini, da abin da ya shafi kuɗi, wal mashiya, da abin da ya shafi ainihin dabbobi. Waɗannan su ne ake cire ma zakka. Duk abin da yake koma bayan su sai zamanto baya cikin abin da za a cire masa zakka. Na'am.
باب الزكاة في العين من الذهب والورق.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عقبة مولى الزبير أنه سأل القاسم بن محمد عن مكاتب له قضعه بمال عظيم هل عليه فيه زكاة؟ فقال القاسم: إن أبا بكر الصديق لم يكن يأخذ من مال زكاة حتى يحول عليه الحول. قال القاسم بن محمد: وكان أبو بكر إذا أعطى الناس أعطيتهم يسأل الرجل: هل عندك من مال وجبت عليك فيه الزكاة؟ فإذا قال نعم أخذ من أعضائه زكاة ذلك المال، وإن قال لا أسلم إليه أعضاءه ولم يأخذ منه شيئا.
Na'am. Babu zakat, babu zakati, babu da zai maganar zakka fil ayn, dangane da abin da ya shafi kuɗi, dukiya kenan, min adh na ainihin zinari, wal wariqi, da azurfa. Wato dama mun fara a baya, warik ana kiran azurfa da ma'anan warik ko kaga nan an fito da zahab kan da dama a wancan lokacin kuɗin shine ne az-zahab wal wariq, az-zahab wal fidda. Azurfa da zinari a wancan lokacin shine kawai kuɗi. Shi yasa wasu suna fahimtar cewa dukkan dukiyar da ba zahab ba ne ba fidda ba ne bara a cire masa zakka ba. Yanzu naira kana da ita bara ka cire mata zakka ba, saboda ba zahab ba ne kuma ba fidda ba. Kana da abun nan saifa bara ka cire ba. Kana da dala
Kar mutanen nan su ji wannan, kar su ji wannan magana.
Kana da
Yanzu ma yaya.
Da yake fahimtar ba ta da ƙarfi, shi yasa kaga ba ta
Ba wanda ma ya san ta.
Kama akwai wanda suke da fahimta.
Ba sa ba da
Gaskiya. Wallahi Allah da yake ta. Sai haddasani Yahya an Malik an Muhammad bin Uqba maula Zubair, daga Muhammad bin Uqba wanda yake 'Yantaccen bawan Zubairu ne. Annahu sa'ala Qasim ibn Muhammad, cewa ya tambayi Qasim dan Muhammad an mukatabin lahu qata'ahu bi malin azim, cewa akwai wani bawansa da ya masa mukataba. Mukataba mun sani shine bawa ya zo ya samu mai gidansa ya ce ka gaya mini mana nawa zan kawo maka sai in samu yanci. To Allah kuma ya ba da shawara ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Idan mutanen kirki ne bayan Allah ne, to kun musu mukataba ne. Wanda mun sani mutanen iyalan Barira sun yi wa Barira mukataba, suka ce ta kawo uƙiya 9. Ta zo ta samu Aisha ta ce gashi abin da mutane na suka ce min, sun ce min in kawo uƙiya 9. Aisha ta ce ki je in dai sun yadda zan ƙirga musu uƙiya 9 in ba su, sannan kuma walici na zai kasance a gare ki. Sai suka ƙi. Manzo Allah ya ce to ta je ta yi. Sai manzo Allah ya hau minbari ya ce ainihin dukkan wani sharaɗi da aka yi wanda babu hukuncin Allah a ciki sharaɗi ne ɓacecce. Duk kenan walici yana ga wanda ya ‘yanta bawa. Mahallu shayi kaga mukataba ko? To duk daga lokacin da ya gama kawo kuɗin kuma shikenan yanzu ya samu ‘yanci, ya samu ya zama ɗa yanzu da mukataba. To bayan ya yi masa mukataba kuma sai ya sake bashi kuɗi, ya bashi kamar irin kuɗi da ake bayarwa a wancan lokaci na ainihin baital mali, shine muqata'a ɗin. Sai da aka zo za a yi rabo kuma shi ma sai ya samu rabon dukiya mai yawa. Sai ya ce hal alaihi fihi zakatun. To shi wannan wanda aka bashi dukiya mai yawa ɗin, shin ya kamata ya cire zakka ne? Faqala Qasim, sai Qasim yake cewa inna Ababakar Siddiq lam yakun ya'khudhu min mali zakat. Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya kasance baya karɓan zakka daga dukiya hatta ya hula alaihal haulu, har sai shekara ya dawo akan wannan dukiya ɗin. Qala al-Qasim bin Muhammad, Qasim dan Muhammad sai ya ce wa kana Abubakar, Abubakar ya kasance idza ata nasu atiyatihim, idan ainihin ya ba wa mutane haƙƙin da ya kamata a ba su na dukiya, yas'alu rajula, sai tambayi mutum, hal indaka min malin wajabat alaihi fihi zakatu, shin wai kana da wata dukiya da kake mallake da ita wacce ta kai a cire mata zakka? Fa in qala na'am, idan wannan wanda aka ba wannan kuɗin ya ce eh akwai, akhadha min ata'ihi zakatu zalikal mal, to sai ya hada da dukiyan wancan da dukiyan da za a bashi yanzu sai a cire zakkan wannan dukiya ɗin. Wa in qala la, idan ya ce shi bai da wata dukiya, shikenan aslama ilaihi ata'ahu, sai Abubakar ya ɗauki wannan dukiya tashi da ya bashi, walam ya'khudh minhu shay'a, ba tare da ya karɓi komai a cikin wannan ba. Kenan wannan yake nuna mana hadisin kuma dukiya sai ta shekara ne ake cire mata zakka. Duk da za mu zo mu ji wasu ainihin hadisan sai mu harhaɗa mu. Na'am, sauro sun fara aiki ko? Na'am.
نعم. وحدثني عن مالك أن عمر بن حسين عن عائشة بنت قدامة عن أبيها أنه قال: كنت إذا جئت عثمان بن عفان أقبض عطائي سألني: هل عندك من مال وجبت عليك فيه الزكاة؟ قال: فإن قلت نعم أخذني من عطائي زكاة المال، وإن قلت لا دفع إلي عطائي.
نعم. Malam ya ce wa haddathani an Malik an Umar ibn Husayn an Aisha binti Qudama, daga Aisha binti Qudama, an abiha, daga mahaifinta, Annahu qala, cewa ya ce, kuntu idza jitu Uthman ibn Affan, idan na zo wajen Usman dan Affan, aqbidu ata'i, domin in karɓi rabona na ainihin dukiyar ƙasa da ake bayarwa. Sa'ala ne, sai tambaye ni, hal indaki min malin, ko hal indaka min malin, shin kana da wata dukiya ce ta daban, wajaba da alaika fihi zakatu, wanda zakka ya wajaba kan wannan dukiyan? Qala, sai ce, fa in qultu na'am, ya ce idan nace na'am, akadha min ata'i zakata dhalikal mal, sai ya karɓi daga wannan dukiya da ya bani zakkan dukiya na gaba ɗaya. Sai ya hada lissafi da nawa na hannuna da wanda zai bani yanzu, sai ya cire zakka. Wa in qultu la, idan nace ban da wata dukiya, dafa ilayya ata'i, sai ya bani wannan rabona na ainihin wannan dukiya din ba tare da ya karɓi zakka ba. Wannan duka yana nuna mana kuɗi sai ya shekara kenan kamin a fara karɓan zakkansa. Na'am.
وحدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: لا تجب في مال زكاة حتى يحول عليه الحول.
Na'am. وحدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، عبد الله بن عمر ya kasance yana cewa, la tajibu fi malin zakatun, babu wani zakka da yake wajaba a wata dukiya, hatta ya hula alaiha alhaulu, sai shekara ya kewaya ya samu wannan dukiya ɗin. Amma in shekara bai kewaya ba, to wannan dukiyar babu wani zakka da yake kanta. Na.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: أول من أخذ من الأعطية الزكاة معاوية بن أبي سفيان.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال، ابن شهاب الزهري ko yake cewa, awwalu man akhadha min al-a'tiyati zakata, mutum na farko da ya fara karɓan zakka a wajen dukiyan ƙasa da yake ba mutane, Muawiya ibn Abi Sufyan, shine Muawiya dan Abi Sufyan. Amma kenan kaga a shari'a babu. Sai zaman to dai wannan dai kawai sun kirkire shi ne la'alla don wata manufa, wanda wallahu a'lamu bi dhalik. Dukansu su dukansu, sai in dama akwai wata dukiya da ta shekara, to in an haɗa ta da wannan ya kai zakka, sai a cire. Amma dai wannan kyauta da aka ba mutum, in dai shi kaɗai ne, to ba za a karɓi zakkan ba, ko da ko nawa ne kuɗi.
قال مالك: السنة التي لا اختلاف فيها عندنا أن الزكاة تجب في 20 دينارا عينا كما تجب في 200 درهم.
Na'am. Qala Malik, Malik ya ce, as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha ko fiha indana, sunnan da babu wani saɓani a gare mu shine anna zakata tajibu fi 20 dinaran ainan, wato zakka tana wajaba ne akan dinari 20 wanda ya zama ain, kuɗi kenan, kama tajibu fi mi'atai dirhamin, kaman wanda kuma zai zama dirhami 200, shi ma ya zama ainan. Kenan idan zinarin bai zama kuɗi ba, kenan akwai maganganu ba. In zinarin bai zama kuɗi ba, akwai maganganu. To amma idan ya zamanto kuɗi fa, wannan kan in ya zama dinari 20, to za a cire zakka kamar yadda ya zama dirhami 200. Kenan kowane dinari ɗaya yana converting na ainihin dirhami nawa? Ko kuma kowane dirhami ɗaya yana converting ɗin, kowane dinari ɗaya yana converting ɗin dirhami nawa? Dirhami 10 ko? Yawa, dinari ɗaya dirhami 10, dirhami 10 dinari ɗaya. So wannan dirhami 200, wancan kuma dinari 20. To wannan yake nuna maka dinari shine a sama kenan ko akan ainihin dirhami. Na'am.
قال مالك: ليس في 20 دينارا ناقصة بينة النقصان زكاة. فإن زادت حتى تبلغ بزيادتها 20 دينارا وازنة ففيها الزكاة.
Na'am.
وليس فيما دون 20 دينارا عينا زكاة. وليس في 200 درهم ناقصة بينة النقصان زكاة. فإن زادت حتى تبلغ بزيادتها 200 درهم وافية ففيها الزكاة. فإن كانت تجوز بجواز وازنة رأيت فيها الزكاة دنانير كانت أو دراهيم.
Na'am. Qala Malik, Imam Malik ce, laysa fi 20 dinaran naqisatan bayyinatan nuqsan. Dukkan wata dinari da bata kai, wato take ƙasa da, take da naƙasu, kuma naƙasan wanda yake a bayyane akan dinari 20, laisa fiha zakat, ba ta da wannan zakat. Kenan dukkan dinari ko kuma na'am dinari da bata kai 20 ba, kuma ga akwai naƙasu bayyane ne, to wannan ba za a cire mata zakka ba. Amma fa in zadat ala hatta tabluga bi ziyadatiha 20 dinar, amma idan dukiyan ta ƙaru har ya zamanto 20 dinarin ɗin ko 20 dinarin ɗin akwai shi cikakke, wazinatun fiha, kuma an riga an ainihin gwada ta, ko wazinatun an riga an gwada ta, wa fiha zakatu, to ana sai a cire mata zakka. In ta ragu babu zakka, in kuma ta cika har ta wuce, to nan za a cire zakka. Walaysa fi ma duna 20 dinaran ainan az-zakatu. Sannan dukkan dinari da baka yi kuɗin dinari da baka yi 20 ba, babu zakka. Haka ne. Walaysa fi mi'atay dirhamin, sannan dirhami 200 naqisatan bayyinatan nuqsan, wanda akwai tawaya kuma tawayan wanda yake bayyane ne, zakatun zakka. Fa in zadat hatta tabluga bi ziyadatiha 200 dirham, idan kuma dukiyan dinarin ya ƙaru har ya zamanto dirhami, wato dirhamin ya ƙaru har ya zamanto dirhami 200, wafiyatun fiha, wafiyatun kuma cikakke, fa fiha zakatu, to nan ma sai a cire mata zakka. Fa in kanat tajuzu bi jawazil wazina, idan kuma ta cika da cikan awo, ra'aitu fiha zakata, wala ya ce yana ganin a yi mata zakka. Dananirun kanat aw darahima, dinarai ne ko dirhami, kenan sai ta cika an samu ya kai dinari 120 ko dirhami 200. Amma idan dinari 19 ne fa da rabi ba zai yi ba. Idan dirhami 195 ne fa ba zai yi ba. So sai ya samu ciko ya cika cif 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 cif, kuma an gwada shi da gwajin da ya kamata ya ba da abin da ake buƙata ɗin.
قال مالك في رجل كانت عنده 160 درهم وازنة، وصرف الدراهم ببلده 8 دراهم بدينار، أنها لا تجب فيها الزكاة، وإنما تجب الزكاة في 20 دينارا عينا أو 200 درهم.
Na'am. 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 Malik yake cewa fi rajulin, dangane da wani, kana indahu 60 wa mi'a dirham, yana da dirhami ɗari da
60.
160 ko? 60 wa mi'a, 160. Wazinatun, kuma an gwada ta ta kai 160. Wa sarfu darahima bi baladihi thamaniyatu darahima bi dinarin, sannan kuma a wajensa duk dinari, duk dirhami 80 shine dinari ɗaya. Yace annaha la tajibu fiha zakatu, saboda ba zai ba da abin da ake buƙata ba, ko zai bayar? Kuma ana canja dirhami 8 da dinari 1 a ƙasarsa, ba zai fita ba. To saboda haka ya ce bila zakata, la tajibu fiha zakka.
Yauwa, ka gani. Wa inna ma tajibu zakatu fi 20 dinaran ainan. Sani dai zakka tana wajaba ne akan dinari da ya kai, kuɗin dinari da ya kai 20 dinara ainan na kuɗi, au mi'ata dirhamin, ko dirhami 200. Na'am.
قال مالك في رجل كانت له 5 دنانير من فائدة أو غيرها فتجارد فيها
فتجر فيها، نعم.
فتجر فيها فلم يأت الحول حتى بلغت ما تجب فيه الزكاة أنه يزكيها، وإن لم تتم إلا قبل أن يحول عليه الحول بيوم واحد أو بعد ما يحول عليها الحول بيوم واحد، ثم لا زكاة فيها حتى يحول عليها الحول من يوم ركيت.
نعم. قال مالك في رجل كان له 5 دنارين من فائدة. Mutum ne da yake da dinari 5 amma na fa'ida. Fa'idan nan zai zamanto ko kyauta ko kuma ainihin riba ne da ya samu na kasuwa da ya fattajara fiha, sai ya ci gaba da kasuwanci da wannan kuɗi din. Falam ya'til haulu, kamin shekara ya zagayo, hatta balagat ma tajibu fihi zakatu, sai wannan kuɗin ya zama ainihin dinari 20. Annahu yuzakkiha, cewa zai ba da zakka. Wa in lam tatimma, ko da ko kuɗin bai cika ba, dinarin bai gama cika ba, illa qabla an yahula alaiha alhaulu bi yawmin, cewa kuɗin ya cika ne gabanin cikan da rana ɗaya. Misali a ce ranan 20 da 13 ne ga watan biyu, to sai yau kuma kuɗin ya cika, ya zama ya cika zakka, to kaga biyomin kenan, so zai cire zakka. Yanzu gobe idan zai cire sai ya cire. Au ba da ma yahulu alaiha alhaulu bi yawmin wahid, ko kuma ranan 13 ne ga watan biyu zai cika, sai ya samu ƙarin kuɗi da ya kai zakka ɗin, kuɗin ya zama zakka da na farko da na biyun ranan 14, to nan ma ya ce zai cire mata zakka. Summa la zakata fiha hatta yahula alaiha alhaulu min yawmin zukkiyat. To daga nan kuma ba za a sake cire mata zakka ba sai wannan ranan ya kewayo. Kenan a nan in mun fahimta shine, yanzu misali da mutum yau yana da kuɗi miliyan 10, a mu bari miliyan 5, yanzu haka yana kasuwanci da su, miliyan 5 bai kai zakka ba. To kamin rana ita yau sai aka samu kuɗin ya zama miliyan 30, to zai cire musu zakka. Shine abun da malam ya faɗa.
Wata shekara kenan.
Yanzu yana da miliyan 5, ai miliyan 5 ba su kai zakka ba a yanzu magana da nake yi. Kuma fa'ida ce, ko yau ya samu kuɗin ko gado ya yi, duk abun da ya yi, ya gaji kuɗi da ya gada, amma kuɗin bai kai zakka ba. To yanzu yana ci gaba da juya wannan kuɗin, amma ba kuɗin bashi ba fa, kuɗin shi ne. Yauwa. To ranan da aka dawo yinin ya kewayo, sai aka samu kuɗin ya kai zakka. Yanzu ya kai miliyan 20, ya kai wannan kuɗin ya kai miliyan 30, to sai ya cire masu zakka. Kenan ba wai yanzu misali sai yanzu ran da kuɗin da na samu ya kai zakka to zan fara lissafi daga wannan ranan ba, a'a.
Daga ran da ka samu wannan.
Daga kuɗin farkon, daga nan za a fara lissafi. So in ya kai wancan ranan ya kai zakka shikenan, amma kuma in bai kai ba kuma shikenan, mutum zai ci gaba da ainihin lissafin shi ne.
Wato yanzu mana kamar muƙaddara dai kamar yau mutum ya samu aka ba shi wani kuɗi kamar miliyan 5 ɗin, sai shekara ta zagayo rana ya ce kuɗin sai bai kai zakka.
Na'am. Shi kenan, ba wani matsala.
Amma sai da sati mai zuwa sai kuɗin sa ya kai zakka.
Shi kenan ya tsallake nan ma.
Sai eh?
Ya tsallake.
Dama ina da kwana ɗaya ne kenan.
Eh, kwana ɗaya ko kwana biyu ne. Ya tsallake.
Kwana ɗaya ko kwana biyu.
Eh, ya tsallake.
Sai kuma
Sai kuma shekara kuma.
Malam, na in yana kasuwanci kuma yana sayan kadara yana ajiyewa.
Eh, za mu zo mu ji duka maganan kadara, akwai shi a can gaba.
وقال مالك في رجل كانت له 10 دنانير فتجر فيها فحال عليها الحول وقد بلغت 20 دنانيرا أنه يزكيها مكانها ولا ينتظر بها أن يحول عليها الحول من يوم بلغت ما تجب فيه الزكاة، لأن الحول قد حال عليها وهي عنده 20، ثم لا زكاة فيها حتى يحول عليها الحول من يوم ركزت.
Na'am, zukiyat. Na'am.
زكيت.
Kaga maganan ta ƙara fitowa ko? Yake cewa wa qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajulin kana lahu asharatu dananira, mutum ne yana da dinari 10. Kaga dinari 10 bai kai zakka ba. Fattajara biha ko fiha, sai ya ci gaba da juya wannan kuɗin da kasuwanci da wannan kuɗin. Fahala alaiha alhaulu, sai shekara ya kewayo akan wannan dinari 10 ɗin. Wa qad balagat 20 dinaran, sai gashi kuɗin ya zama dinari 20. Wa annahu yuzakkiha, lalle shi zai yi zakka makanaha a madadinta, wato zai yi ma wannan dukiyan zakka. Wala yantaziru biha an yahula alaiha alhaulu min yawmin balagat ma tajibu fihi zakatu. Ba wai sai yau misali yanzu tun da bara yana da dinari 10 ya ci gaba da kasuwanci, yanzu bana ranan da shekara ya gama cika yanzu kuɗin ya zama dinari 20, sai ce to daga yanzu zan fara lissafi sai shekara mai zuwa zan cire. A'a, zai cire a bana. Ba zai jira sai ya ce sai shekara ta dawo ba. Ma tajibu fi zakka li'anna al-hawla qad hala alaiha wa hiya indahu 20. Malai ya ce ai saboda shekara ya kewayo akan wannan dukiyan kuma dukiyan ta kai zakka, saboda haka cire mata zakka. Summa la zakata fiha, sannan daga nan ba ruwan shi da sake jire zakka hatta ya hula alaiha alhaulu, har sai shekara ya sake juyawa min yaumi zukkiyar, daga ranar da aka ainihin cire wannan zakka ɗin.
قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا في إجازة العبيد في إجارة العبيد
Na'am. Ijarati. Na'am.
وخراجهم وكراء المساكين وكتابة المكاتب أنه لا تجب فيه في شيء من ذلك الزكاة قل ذلك أو أكثر أو كثر حتى يحول عليه الحول من يوم يقبضه صاحبه.
Na'am. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, al'amari da ya zamanto dukkan mu mun yi jima'i a kai fi ijaratil abid, dangane da kudade da ake samu wajen ƙodagon bayi. Bayi idan suka je suka yi ƙodago, dukiyan da suka kawo, wa harajihim, da kuma haraji da ake ɗaura musu da za su kawo wa mai gidansu, wa kira'il masakin, da kuma hayan da ake ba wa miskinai na wurare ko na dukiyoyi ko na gona, kuɗin da suke kawowa ɗin, wa kitabatal mukatibi, da kuma kuɗin da ake karɓa wajen bawan da aka yi masa mukataba, annahu la tajibu fi shay'in min dhalika zakat, cewa zakka ba ta wajaba akan ɗaya daga cikin waɗannan dukiyoyi, qalla dhalik aw kathur, dukiyan ta karanta ko ta yawaita, hatta ya hula alaihi haulu, har sai shekara ya zagayo ma wannan dukiya din, min yawmin yaqdibuhu sahibuhu, daga ranar da ma'abocin zai karɓe shi. To kaga wannan shi kuma sai shekara ya kewayo. Na'am.
وقال مالك في الذهب والورق يكون بين الشركاء إن من بلغت حصته منهم 20 دينارا عينا أو 200 درهم فعليه فيه الزكاة.
Na'am.
ومن نقصت حصته عما تجب فيه الزكاة فلا زكاة عليه. وإن بلغت حصاصهم جميعا ما تجب فيه الزكاة، وكان بعضهم في ذلك أفضل نصيبا من بعض، أخذ من كل إنسان منهم بقدر حصته إذا كان في حصة كل إنسان منهم ما تجب فيه الزكاة. وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون 5 أواق من الورق صدقة.
Na'am.
قال مالك: وهذا أحب ما سمعت إلي في ذلك.
Na'am. Wa qala Malik fi dhahabi wal waraqi, dangane da abin da ya shafi ainihin zinari da kuma azurfa, yakunu baina shuraka, dukiya ne da ta kasance tsakanin abokanayen harka guda biyu. Inna man balagat hissatuhu minhum 20 dinaran ainan, dukkan wanda dukiyarsa ta kai dinari ainihin 20 na kuɗi, aw mi'ata dirhamin, ko dirhami 200, fa alaihi fiha zakka, to shi kadai yana da zakka. Mun haɗa musharaka na harkar kuɗi. Wanda aka haɗa ɗaya yana da dinari 20, ɗaya yana da dinari 10. Kaga wanda yake da 20 dukiyarsa ta kai mai zakka, wanda yake da 10 fa shi bata kai ba. To sai suka haɗa aka samu dinari 30 ana kasuwanci. Idan aka yi za a raba kashi uku ko? Mai biyu ya ɗauki biyu, mai ɗaya ya ɗauki ɗaya. To idan shekara ya zagayo, shi wanda yake da 20 zai cire zakka, wanda yake da 10 ba ruwan shi da zakka. Shine abin da malam yake faɗa ko? Shi yasa yake cewa fa alaihi fiha zakka, wa man naqasat hissatuhu amma tajibu fihi zakatu fala zakata alaihi. Amma wanda dukiyarsa bata kai zakka ba, to shi ba ruwansa da zakka. Fa in balagar hisasuhum jami'an ma tajibu fihi zakka, idan abun da yake hannunsu din duka ya kai zakka, wa kana ba'dhum fi dhalika afdalu nasiban min ba'd, kuma sai ya kasance dukiyar ɗaya daga cikin su ta fi yawa akan dukiyar ɗaya, shiyan ɗaya ya fi na ɗaya ko? Sai yake cewa ukhidha min kulli insanin minhum biqadri hissatihi, so kowa sai a ɗauki gurgudun shiyansa. Idza kana fi hissati kulli insanin minhum ma tajibu fihi zakka, idan har a cikin su kowanne dukiyarsa ta kai zakka. To yanzu kuma a nan misalin shi kuma wannan yana da dinari 30, wannan kuma yana da dinari 20. So kaga a nan shiyan ɗaya duk kowanne daga cikinsu shiyansa ya kai zakka. So mai 20 sai ya cire gurgudun nashi, mai 30 sai ya cire gurgudun nashi. Wadhalika ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, saboda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqa, dukkan wani ainihin azurfa da bai kai uqiya 5 ba, to lallai wannan babu zakka a ciki. Qala Malik, Imam Malik yake cewa wa hadha ahabbu ma samitu ilayya fi dhalik, ya ce wannan maganar kuma ita ce maganar da na so kuma na zaɓa, kuma cikin maganganun da na ji wannan na fi so.
قال مالك: وهذا أحب ما سمعت إلي في ذلك.
Na'am.
قال مالك: وإذا كانت لرجل ذهب أو ورق متفرقة بأيدي أناس شتى، فإنه ينبغي له أن يحصيها جميعا حتى يخرج ما وجب عليه من زكاتها كلها.
Na'am. Na'am. Na'am.
قال مالك: ومن أفاد ذهبا أو ورقا إنه لا زكاة عليه فيها حتى يحول عليها الحول من يوم أفادها.
Na'am. Qala Malik ya ce wa idza kana li rajulin zahabun, idan mutum yana da dukiya ta zinari aw wariqun ko ta azurfa, Mutafarriqatun bi ayadin nas, kuma wannan unasin, kuma wannan dukiyan tana rabe a hannun mutane, wane dinari 10, wane 5, wane 20, wane kaza. Fa innahu yanbaghi lahu an yuhsiyaha jami'an. To abin da yake wajibi a kansa shine lissafin wannan dukiyar gaba ɗaya. Misali mutum 10 ne, kowa ya lissafi, mai 5, mai 7, mai 8, sai ya hada. To yanzu da ya hada ya samu dinari 25 ko 30 ko 40. To shikenan, summa yukhriju ma wajaba alaihi min zakatiha kulliha. Sannan sai ya hada dukiyar gaba ɗaya sai ya cire mata zakka. Saboda idan ya hada gaba ɗaya in bai kai zakka ba kuma shikenan babu zakka. Da ya hada dukiyan gaba ɗaya sai gaba ta kai zakka ba, shikenan ba ruwan shi. Amma da ya hada sai ya samu kuɗin ya yi zakka, to wannan zai cire zakkan wannan ainihin dukiya ɗin. Wa qala Malik, Malik ya ce, wa man afada zahaban, dukkan mutumin da ya samu fa'ida na zinari, aw wariqan, ko kuma na azurfa, innahu la zakata alaihi, shi wannan babu zakka a kan shi, fiha, dangane da wannan fa'ida da ya samu, hatta ya hula alaiha alhaulu, har sai shekara ya kewayo ma wannan dukiya, min yaumi afadaha, daga ranar da ya samu wannan fa'ida. Wannan maganar ta yi kama da ta baya ko? Saboda kaga maganar iri ɗaya ne. So yanzu idan mutum ya samu kuɗi ba su kai zakka ba, shikenan ba zai cire musu zakka ba sai shekara ya zagayo. To amma dama yana da wasu kuɗi da zai cire ma zakka fa, to zai hada da waɗannan kenan ya cire ko? Yana da dinari 10 da yake juyawa, yau sai ya samu dinari 20, sun zama 30, to sai ya hada ya cire musu zakka, in gobe ne cire zakkansa. Shi ne abin da malin yake ainihin yi mana bayani. Na'am.
Ya ce babu zakat.
Na'am.
Na'am. Ya ce babu zakati fil ma'adin.
Na'am.
Ya ce haddathana Yahya an Malik an Rabi'atu bin Abi Abdurrahman.
Na'am.
Ana ghairi wahidin anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qada'a Bilal bin Harith al-Muzani ma'adin al-Qabiliyya.
Na'am.
Wa hiya min nahiyatil fur'i.
Na'am.
Fatilka ma'adinu la yu'khadhu minha illa al-yawma illa az-zakata.
Na'am, ila al-yawm ko?
Na'am.
Ta. Babu zakatil fil ma'adini. Babin da zai yi bayani dangane da zakkan ma'adinai. Ma'adin shine abun da ake tono shi daga ƙasa kuma ana samun shi. To wannan ya zama ma'adani ko? To shi ma ana cire masa zakka. To ku masu fetur a Najeriya kuna cirewa fetur naku zakka? Ko ba kwa cirewa? Na? To fa. Ma kowa shi ba ma'adini ba ne?
Ma'adini ne malam, shine ma asalin ma'adini.
To. Yace haddasana Yahya an Malik an Rabi'a bin Abi Abdurrahman an ghairi wahid. Daga Rabi'a dan Abi Abdurrahman, daga ba mutum ɗaya ba, wato mutane da yawa kenan.
Na'am.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada li Bilal ibn Harith al-Muzani, cewa manzon Allah ya yankawa Bilal bin Haris al-Muzani ma'adin qabaliya, wasu ma'adinai da ake samun su ta qabaliya, sunan nahiya ne, shi yasa ya ce wa hiya min nahiyatil furu'i, tana ta ɓangaren furu', wasu suka ce ɓangaren Madina. Sunan wuri ne kenan ko? To ya ce fatilkal ma'adinu, to kaga waɗannan ma'adinai la yu'khadhu minha ila al-yawmi illa az-zakat, babu wani abun da ake karɓa dangane da waɗannan sai zakka. Kenan shi ma'adini zakka kawai ake cire masa. Idan ka zo ka tona ka tona ka samu, shikenan zakka za ka cire masa, sauran sai ka ci kuma hani'an mari'a. Kaga wancan lokacin ainihin ƙasa bata sa ido ba, amma kaga yanzu ƙasa ta sa ido. Har za a kawo muku bandis a cika muku saboda kuna da ma'adini.
A hana ku zaman lafiya.
Na'am.
Wasu 'yan iska su zo su dinga kwashewa suna tafiya da shi. Eh, wallahi musta'an. Na'am, a'a. Ara. Kai har ka kira sunan gari. Mu dai ba mu kira ko ina ba.
Babu.
Eh. Na'am.
Na'am. Yace qala Malikun ara wallahu a'lam annahu la yu'khadhu min al-ma'adin mimma yakhruju minhu shay hatta yablugha ma yakhruju minhu qadra 20 dinaran aynan aw 200 dirhaman, fa idha balagha dhalika fafihi zakatu makanahu, وما زاد على ذلك أخذ حساب ذلك ما دام في المعدن نيل.
Na'am.
فإذا انقطع عرقه ثم جاء بعد ذلك نيل فهو مثل الأول يبتدأ فيه الزكاة كما ابتدأت في الأول.
Na'am. Qala Malik, Malik yake cewa ara wallahu alam, ina gani dai Allah ne masani. Annahu la yukhadhu min al-ma'adini mimma yakhruju minhu shay, cewa ba a karɓan komi a cikin ma'adinai da ake fitarwa daga cikin ƙasa hatta yablugha ma yakhruju minha qadra 20 dinaran ainan.
Na'am.
Sai an samu abun da yake na kuɗi na dinari 20 aw mi'atai dirhamin ko dirhami 200.
Na'am.
Fa idza balaga zalika, idan har dukiyar ta kai haka, to a nan sai fa fihi zakatu makana, to nan sai a cire masa zakka a matsayin wannan dukiya din.
Na'am.
Wa ma zada ala zalika ukhidha bi hisabi zalika, to duk abun da ya karu kuma za a yi hisabin, za a yi lissafin wannan kuɗin sai a cire.
Na'am.
Ma dama fil ma'adini nailun, matuƙar wannan ma'adinin yana nan ana samun shi. Nail wato shine ya ci gaba da samuwa.
Wannan ramin.
Eh. Fa idan qata, idan ya yanke irquhu jijiyansa, wato yanzu ya yanke, za a sake sabon tono. Thumma jaa ba'da zalika nailun, sannan bayan an ci gaba da tono kuma sai aka zo aka samu, fa huwa mislul awwal, to wannan sai zama kamar na farko.
Na'am.
Yubtada'u fihi zakatu, sai a ci gaba da ba da zakka kama ibtudi'at fil awwal, kamar yadda aka yi na farko.
Na'am.
Kenan idan ana samu za a ci gaba da lissafi.
Na'am.
Idan ya yanke fa, to lissafi yanzu zai tsaya, yanzu sai an zo an sake ci gaba kuma sai a sake sabon lissafi har ya kai inda ake buƙata. Eh, na'am.
Na'am. Qala Malikun ya ce wal ma'adinu bi manzalati az-zar'i yu'khadhu minhu mithlu ma yu'khadhu min az-zar'i.
Na'am.
Yu'khadhu minhu idha kharaja min al-ma'dini min yawmihi dhalika.
Na'am.
Wala yunzaru bihi al-hawla. Wala Wala yantazuru bihi al-hawl.
Yuntazar.
Kama yu'khadhu min az-zar'i idha حصيت
Usida.
عشر. ولا ينظر ولا ينتظر أن الحول عليه الحول، أي يحول عليها الحول.
Na'am. Qala Malik, Imam Malik ya ce wal ma'dinu bi manzilati zar'i, shi ma'adini ko shi kuma ma'adani yana nan ne kamar amfanin gona. Yu'khadhu minhu mithlu ma yu'khadhu min az-zar'i, kuma ana ɗauka ne gurgudun abun da ake ɗauka na ainihin amfanin gona. Yu'khadhu minhu idha kharaja min al-ma'dini min yawmihi dhalik, ana karɓa ne a wannan yini nashi, yanzu ana cire shi, yanzu a cire a bayar. Wala yuntazaru bihi al-hawlu, ba a jiran shekara ya kewayo. Kama la yu'khadhu min az-zar'i, kamar yadda shi zar'u shi ma ba a jira masa shekara. Idza husida ushru, idan aka girbe amfanin gonan sai a raba kashi 10, ɗauki kashi 1 a ba da shi zakka. Wala yuntazaru an yahula alaihi alhawlu, ba a jiran sai ainihin shekara ya kewaya masa, domin an ce wa atu haqqahu yawma hasadihi ko yawma hisadihi.
yawma Na'am.
Su waye ne masu hisadi a rama? Naku ne hisadi, namu kuma hasadi ne. Na'am. Za mu ƙara babi ɗaya nan ne.
Bari mu ƙara.
To.
Ce babu zakatu ar-rikaz.
Na'am.
نعم. حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في الركاز الخمس.
Na'am. Ya ce babu rikazi ko babu zakatin rikaz, babin da zai yi maganan zakkar rikaz. Malam ya ce bi kasrin ra wa takfifil khaf wa akhiruhu zai ma'khuzun min ar-rukzi bi fathi ko rakzi bi fathi ra, yuqalu rakazahu yarkuzuhu rakzan idha dafanahu fa huwa markuzun, wa tusammihi al-ma'khudhu minhu zakatun majazan aw bi'tibari anna fi ba'di suwarihi az-zakat. Wato iza dafanahu kenan ko? Babin da zai zamanto zakkan abun da aka binne shine ma'anar rikaz ɗin. Yace haddathana Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib wa an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi rikaz khumus. Idan aka samu arrikaz sai a kasa kashi biyar, a ɗauki kashi ɗaya a ba da shi, sauran kashi huɗu kuma lillazi wajadahu hani'an mari'a. Na'am.
نعم. قال مالك: الأمر الذي لا اختلاف فيه عندنا والذي سمعت أهل العلم يقول أن الركاز إنما هو دفن يوجد من دفن الجاهلية ما لم يطلب بمال ولم يتكلف فيه نفقة ولا كبير عمل ولا مؤونة. فأما.